Tashar al'umma. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Studio Kalangu kuke saurare a daidai wannan lokaci. Mamman Ada ne ɗauke da labaran, amma da farko ga muhimman kanan nasu. Bankin Duniya ta bakin daraktar da ke kula da ayyuka a Nijar ta sanar da dawowar ayyuka tare da Nijar. An dakatar da ayyukan bayan jin mulkin ranar 26 ga watan Julin shekara ta 2023. Akwai mu da ƙarin bayani. Ƙasashen Sahel na AES sun yi Allah wadda da riƙe kuɗin Nijar da hukumar ta yankin ta yi. Hakan ya biyo bayan taron ministoci uku a Wagadugu a wannan mako. Za ku ji ƙarin haske. Shirinmu na musamman kuma zai bai ku labarin Zabiya Kande ta gudumariya a yankin Difa. To madalla, yanzu ga labarin naku daki daki. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa ANP a cikin wani labari na ranar 15 ga watan Fabrairu ya rubuto cewa Madan Clara de Souza, daraktar harkokin Bankin Duniya a Nijar, ta sanar da dawowa ayyukan bankin a Nijar, ayyukan da aka tsaida watanni 6 bayan jin mulkin ranar 26 ga watan Julin shekara ta 2023. Haka kuma ta jaddada niyyar Bankin Duniya na yin aiki tare da gwamnatin Nijar. Hakan ya biyo bayan wani taro tare da tawagar gwamnatin Nijar a ƙarƙashin Firayim Ministan riƙon ƙwarya Ali Muhammad Lamine Zeine. Ministocin ƙasashen ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel AES sun yi wani taro a ranar Alhamis 15 ga watan Fabrairu a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso, biyo bayan wato makonni da ƙasashen uku cewa Burkina Faso, Mali da Nijar suka sanar da janyewa daga CEDEAO. A cikin wata sanarwa wato ta ranar jiya, ƙasashen uku sun yi Allah wadda da riƙe kuɗin Nijar da hukumomin kuɗi na shiyar suka yi. Abdullahi Diop, ministan harkokin wajen ƙasar Mali, a cikin rahoton Aisa Zango ta Sido Iyafa. A yayin haɗuwar ranar 15 ga watan Fabrairun shekara ta 2024, ministocin ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel na AES sun yi Allah wadai da babban murya kan abin da ba da tushe na riƙe kuɗaɗen Nijar da ƙungiyar UEMOA ta yi ta hanyar bankin tsakiya ta ƙasashen yammacin Afirka da ke kasancewa wani take dokokin ƙungiyar. Ministocin AES sun yi kira da a soke wannan mataki ba tare da bata lokaci ba, matakin da ke da manufar hukunta al'ummar da bata ji bata gani ba bisa niyyarta na neman 'yancinta da makomarta. A lokacin wani taron manema labarai na ranar 8 ga watan Fabrairu, shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya taɓo batun rufe iyakar ƙasarsa da Nijar. Shugaban na Benin ya dawo yana neman ƙasashen CEDEAO da su nemi mafita domin janye takunkumi kan Nijar. Arnold Kasuwin, ɗan jarida kwararre kan batutuwan tsaro da na zaman lafiya a yankin Sahel da kuma yammacin Afirka, ya nazarci wannan kalami na shugaban ƙasar Benin a cikin rahoton Fadal Alu.
Alors, de l'annonce faite par le président Patrice Talon.
Dangance da furucin da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya yi a game da sake budewar iyakokin ƙasar Nijar da Benin, sai mu ce wannan labarin zai kawo wani sassauci a cikin al'amuran siyasa da tattalin arziki da zamantakewa da ma tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu wanda a da suna zaman 'yan uwantaka. Takamaimai dai yau zan ce alakar da ke tsakanin ƙasashen da ke cikin gungun AES da ƙungiyar CEDEAO na gab da tsinkewa, ba wani sauran gyara tun da tuni wannan ƙasashen sun nuna kudurinsu na hucewa daga ƙungiyar. Amma duk da haka ana cikin tsammanin wani kudurin ƙungiyar CEDEAO na sake dawo da ƙasashen ta hanyar shimfiɗa tattaunawa a tsakaninsu.
Leur position de quitter la CEDEAO.
A yau Juma'a 16 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 ana lura da kura a birnin Yamai da sauran yankunan ƙasa, matsalar da ke tattare da illoli a fannin kiwon lafiya, a cewar ma'aikatar hasashen yanayi ta ƙasa. Kacalla Lawan Gabciya, daraktan ma'aikatar hasashen yanayi ta ƙasa, ya ba da ƙarin haske a cikin rahoton Hassan Nuru Abdurrahman.
Yanayin da muke ciki a yau sanyi ne ya ɗan dawo da el kura da ke tattare da shi, Wanda muke fuskanta a nan birnin Yamai. Ko da yake ƙurar ba ta yi tsanani ba, tunda kana iya ganin nesa kaɗan da gabanka har zuwa mita 3000. Amma yanzu wajejen Gure abun ya yi kamari, ba ka iya ganin kusa da kai a nisan mita 300. A Maine Soroa mita 400, kusan 1600 a Maraɗi, 2000 a Diffa, mita 2600 a Konni, 2000 a Tawa, sannan kuma 2800 a Zinder. Gaya kana iya ganin nesa da kai a kusan mita 3000, sai kuma Dosso 3500. Babu dai wata alamar ragowar wannan ƙurar a yan kwanakin nan, amma wani lokaci takan iya ragewa. Haka dai yanayin zai ci gaba da kasancewa har zuwa watan Maris.
Savoir que effectivement jusqu'à mars, on peut toujours encore avoir la poussière.
Ofishin magajin garin Tesawa ya ɗauki niyya a ranar jiya Alhamis bayan wani zaman taro na musamman na amincewa da wani mataki na ɗaukar 'yan sanda ofishin magajin gari. A cewar magajin garin, wato hakan zai taimaka wajen kare da tsaron al'umma da dukiyoyin nasu. Lauli Inusa, magajin garin Tesawa, a cikin rahoton Ilyasu Mummuni.
Tun 2021 muke fafutukai a ne zami mu aza wannan police municipal. Duk matsalolin da muke samu bisa kan abin da ya zartar da kudirin da muke ɗauka, matsalar ta abin da ya shahi ne babu polisai wanda za su sa in sauƙaƙa bisa kan hukuncin da muke ɗauka. Kullum in na ce komisar ko ne su ba mu police, sai su ce su ba kansu ba su ishe su, barantana su ba mu. Kowace kasuwa ina amfani a kaɗan da police guda biyar abin da shayar kurma kan nan kuma aka yi amfani da su fi sabilillahi ba a samun sakamako wanda ake so. Amma yau in mun dama ta ba mu mu ɗauki namu wanda tun can dama fafutukar da muke yi na mu ɗauki namu ne, ban ga abin da za a sa a ɗauke su ba.
A Nijar, sarrafa kayan garake ya zama wani aikin da mata suka fi fifita da ba da ƙarfi. Aikin da ke ba su damar samun kuɗin shiga da biyan bukatunsu na yau da kullum. Madam Mustapha Mariyatu Garba, mai sarrafa kayan garake, ta yi wa Rafiya Abdullahi Musi ƙarin bayani.
Nous transformons l'oignon en lanière, semoule, poudre.
Muna sarrafa albasa mu yi garinta da su lawashi da shokola da sauransu. Haka zalika muna sarrafa sauran kayan garake kamar su poivron, karoti, kwambitar, shu da zogale da suka bewa da su citta. A jimilce dai muna sarrafa dukkan kayan garaken da ke cikin lokacinsu. Mata ne ke wannan aikin. Muna da injinoni da muke busar da kayan. Tumati ma muna sarrafa ta, mu shanya ta ko kuma mu yi ta kayan ɗanɗano. Ana iya amfani da kayan tsawon watanni 6 bayan an sarrafa su, musamman ma yanzu da muke kusan watan azumin Ramadana.
À l'approche du mois du Ramadan, on peut s'en servir.
Ton miliyan 30 ne na sinadarai mai gurɓata muhalli kamfanin Cominak ya bari a filin Allah bayan rufe kamfanin a watan Maris ɗin shekara ta 2021 a Arlit. Kamfanin Orano ne ke kula da haƙar ƙarfen uranium tun yau da shekaru 40. Waɗannan sinadarai na lalata shimfiɗar ruwa ta ƙarƙashin ƙasa da kuma kawo illa ga lafiyar al'umma. Almustapha Alassan, wato wani ɗan farar hula, ya yi tsokaci kan wani al'amari a cikin rahoton Usman Umaru.
Cominak ta samu shekara 40 tana tono uranium. Lokacin da take tono shi, tana fidda wanda take so, tana bari wanda ba ta so. To wanda ba ta so shine muke cewa wannan dissa mai illa, a turance mu ce pollution durable. Cuta ce wanda yake za ta yi miliyar na shekaru tana cuta ma mutane. Abu ne wanda yake ya kai wajen miliyon 30 na ton na itiril. Ma'auni wanda ke gare mu na illar da suke yi, c'est-à-dire radioactivity, kashi 80 aka baro suna nan. To wannan kuma an bar su haka kawai kara zube da wanga iskan da ka sani kamar yau da yake yi kullum haka yake tahiya, yana dokan su, yana kai ma mutane, yana kai ma da sauransu, kuma ba a da niyyar rihewa. Shi wannan abun da ake zubda shi da abun da ya kamata kasan shi a sa leda don kai ya cinye kasa, paske lokacin da ake zubda shi akwai acid. To acid kinan tunda babu komi an yi shekara 40 yana zubda shi, shine ke tahiya yana cin kasan nan, duwatsu na yana cin su sai da ya kai inda ruwa suke.
Tun bayan al'amarin ranar 26 ga watan Julin shekara ta 2023, 'yan Nijar da dama ne suka gudanar da zaman dirshan a gaban sansanin soja na Eskadiri da ke nan birnin Yamai, sun riƙa addu'a da yin alkunutu. Cikin wani yanayi ne ake alkunuta? Amsa tare da Ustaz Mustapha Hamadu, mamba na kwamitin musulunci na ƙasa, a cikin rahoton Hawa Usman.
Alkunut, c'est un des procédés.
Alkunuti wata hanya ce da musulmi kan iya bi domin ya roƙi Ubangijin shi kai tsaye. Kenan wata ibada ce da musulmi kan iya yi idan yana da wata buƙata ko idan wani haɗari ya tunkaro shi, kuma wata al'umma ce abin ya shafa. Tunda babu wani taimako sai taimakon Allah. Allah da Kanshi yake cewa idan wani abu ya ɗaure muku kai ko wani hargitsi ko rikici ya taso akan wani lamari daban, to ku koma zuwa ga Ubangijinku idan lalle kun yi imani da shi. Cikin salolin nan guda biyar da kuke yi ga ini, sai kun kai raka'ar ƙarshe ake yin shi, har kuma sai matsalar taku ta warware.
Des enjeux en question ou bien des difficultés en question.
Gobe Asabar 17 ga watan Fabrairu za a gudanar da zaɓen sabon sarkin Gaya domin maye gurbin Umaru Ide, wato da ya rasu a ƙarshen shekara ta 2022. Al'umma da ƙungiyoyin wurin na ta rubanya ƙoƙari domin tarban baƙi, musamman a wannan rana ta musamman ga birnin. Zakari na Dare, mamba na kwamitin shirye-shiryen zaɓen, ya yi wa Fadal Alu ƙarin haske.
Gaya kwaara go hanya ga te marga bambata.
Garin Gaya na shirin karɓar manyan baƙi, tun da yau gari in baya da sarki abin bai dace ba. Dalilin da yasa kenan aka shirya tarben baƙi a ranar Sudu don a gudanar da zaɓen sarkin garin. Shi yasa muka ga ya dace mu tsaftace garinmu, mu share shi ko ina, garin ya kwashi haske. In baƙi sun zo su yaba, su ce lalle wannan garin yana da tsafta. Allah ya zaɓa mana adali wanda ke tausaya ma talakawa, saboda zancen ƙasa sai ɗan ƙasa. Yau gari in baya da sarki to ba gari ba ne, kuma in bai samu tsayayyen sarki ba to nan kuma akwai wahala. Allah ya zaɓa mana sarki na gari, tunda zaɓin Allah shi yake na kowa.
Iko ma suuban se, zama Irkoy suuban mo bisa boro fo kulu suubayaŋ.
To sai dai kuma mun samu labarin cewa an ɗage zaɓen na sabon sarki har zuwa wani sabon lokaci. Yanzu sai shirinmu na musamman zai mai da hankali kan wato Zabiya Kande ta Gudumariya, wato jikanyar Maryama Kalu wadda ta shahara. Ga rahoton Muhammadu Mado a wannan lokaci. A Nijar masu fasaha suna taimakawa wajen kiyaye al'adunmu na gargajiya. Misalin da za ni iya bayyana shine Zabiya Maryama Kalu ta Gudumariya da ke yankin Difa. A lokacinta tana waƙe sarakunan gargajiya da shugabanni na ƙasa. Bayan mutuwarta, jikanyarta Zabiya Kande ta gade ta. Wace rawa ce take takawa wajen kiyaye al'adun Kanuri? Zabiya Kande.
Shi waƙan nan baiwa ne daga Allah, amma gado muka yi na kakanmu Hajiya Maryama Kalu. Allah ya amshi rayuwar shi, kuma ni aka ɗora ni bisa inda yake. Akwai wani taron da muka yi, babban taro da aka yi ƙasar Nijar, kamar na ci gaban ƙasarmu na Nijar, kamar haɗin kai 2019. Na ci premier prix sau biyu a Tilaberi.
Ya al'umma take kallon wannan aiki na Zabiya Kande? Madam Fannata Aji, shugabar ƙungiyar mata ta Gudumariya.
Sanin da muka wa al'adun gargajiya, yanda Zabiya Kande take taka rawa, mu dai gaskiya yana burge mu, kuma yana cikin al'adunmu. Wa'annan abubuwan da take da abin da take faɗi duka yana cikin al'adunmu. Kuma Zabiya Kande in ta fara waƙa, gaskiya yana gamsar da mu waƙoƙin nata, saboda Zabiya Kande 'yar nagada ce.
Domin kiyaye da ɗorewar al'adun gargajiya, dole a ɗauki matakan da suka dace, a cewar Zabiya Kande.
Su kula mana, su kama mana. Cikin artist kin nan na ƙasar Nijar kin, yawancin mu duka ba su ba inda za su yi, muna nan cikin Nijar kin, komi cikin Nijar za mu yi. In sun kula mana, komi mu bayya bacewa. Duk dai artist ba ya da wani sana'a daban in ba waƙa man ba ne. In ba su kama mana ba, to haraka bai. Yanzu ya kamata su kula mana, mu kama, kowa ya kula da al'adun shi. In dai sun kama mana, insha Allah harkar zai ci gaba. Amma kwana shekarun bayan nan gaskiya harkar duka yayi baya. To haka nan ne shi gargajiyancin nan dama in babu mai kulawa ba zai.
To madalla, duka duka da haka ne muka zo ƙarshen labarin namu na sashen Hausa daga nan Studio Kalangu yanzu.
Après avoir tenté de nier les accusations selon lesquelles Issoufou Mahamadou serait le commanditaire du putsch, aujourd'hui, il y a des éléments de connaissance pour les historiens du présent qui ne laissent aucun doute que sans la caution d'Issoufou Mahamadou, Tiani ne s'engagerait pas dans ce que le journal qualifie de forfaiture du 26 juillet 2023. Devant la commission parlementaire de l'Assemblée nationale française, l'ambassadeur Sylvain Itté a été très précis. Les services des renseignements de la DGSE n'ont rien vu venir au Niger parce qu'il y avait une main Inimaginable, à savoir celle d'Issoufou Mahamadou. La suite est connue, Issoufou Mahamadou s'est mouillé le boubou à travers des actions diplomatiques et la prise en charge de certaines activités via ses officines qui en assurent le financement. Après ces vaines tentatives de forcer la main à Bazoum pour signer sa démission, Issoufou s'est déployé pour faire entendre sa cause pour obtenir une courte transition dans l'intérêt bien compris de son agenda d'instrumentalisation des futures institutions pour se remettre en selle. De proche en proche, dans sa bulle, Issoufou Mahamadou alias T3 entend tout régenter pour convenance personnelle. Si Issoufou Mahamadou a peur de la libération du président Bazoum, qu'il a cru enterré vivant, c'est parce que la libération de Bazoum mettrait un terme à ses ambitions grotesques. Pour sauver sa peau, son stratagème actuel consiste à envoyer des missions dans tous les sens pour dire aux militants du PNDS Tarayya qu'il n'est à rien impliqué dans le coup d'État et que ce serait Bazoum qui l'aurait provoqué. Le déploiement de la dynamique citoyenne pour une transition réussie, la DCTR d'Issoufou Sidibé et consorts, obéit à la même logique, à savoir assurer le triomphe de l'agenda de T3 face à l'adversaire Front patriotique considéré comme trop loumaniste. Il faut rappeler que le recours aux supplétifs de la DCTR n'est intervenu qu'après l'échec de la mobilisation du PNDS Tarayya. Les missions sur le terrain ont observé la pudeur et le refus des militants de
TV, tashar al'umma. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun
Abokan hulɗarmu, alfaharinmu, ku ba su amana, su riƙe amana, su ba ku amana a cikin aminci da amana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma masu bibiyar wannan channel namu mai albarka mai suna Katsina da Gobir, muna maku fata alkhairi, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na musamman. Muna miƙa gaisuwa ga shugabanninmu da kuma al'ummar Nijar gabaki ɗaya duk inda suke. Zan yi amfani da wannan dama, 'yan Nijar, muna gode ma Allah, mu ƙara gode ma Allah. 'Yan Nijar, muna yin addu'a, mu ƙara tashi da addu'a ta neman tsari daga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu, ya tsare mu da dukkanin sharrin wani mai sharri. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wannan tunatarwa ce da zani akan al'umma 'yan ƙasa ta 'yan jamhuriyar Nijar. Wannan al'amari da ya faru na juyin mulki, Allah ne ya kawo shi, kuma Allah ne ya ji tausanmu, ya agaza mana, ya kawo mana wannan sozawa domin cikin ikon shi da hikimar shi su kawo sauyi a jamhuriyar Nijar. Ba don haka ba, wallahi da yanzu Nijar wata magana ake yi, ba dai wagga ta yanzu ba. Godiya ta musamman zuwa ga shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Umar Tchiani. Godiya ta musamman zuwa ga Firayim Minista Alhaji Muhammad Lamine Zeine. Godiya ta musamman zuwa ga ministorinmu da kuma ma'ikwantanmu da suka yi tsaye suka jajirce domin ganin ƙasarmu ta girku don ci gaban kanta da kanta. Allah ya taimaka mana, Allah ya sa mu dace. Kira na musamman zuwa ga CNSP, hukumar ceton ƙasa ta jamhuriyar Nijar, da kuma gaisuwa da roƙon iri da kuma roƙo zuwa ga shugabanninmu na ƙasar Nijar. Shekaru da yawa, kusan 56 ma zan ce ko da bakwai, an yi gwamnatoci da yawa na farar hula. Ana farfagandun siyasa. To, duk shugaban da ya shigo, alƙawali kusan biyar yake ma 'yan ƙasa, musamman talakawa. Kowa sai ce talakawa. Duk shugaban da ya hau don talakawa yake cewa, mu mun zo ne mu taimaka ma talaka, a ceci talaka. To, talaka wani irin taimako yake so a yi mashi? Alƙawali biyar. Na farko, za ka ji an ce za a inganta ilimi, za a inganta lafiya, za a gyara hanyoyi, za a rage tsadar rayuwa, za a rage haraji. Wannan abubuwa guda biyar su talaka yake buƙata a kullum a mishi. Amma kuma kullum cewa ake za a yi, amma kuma ga shi nan wurin harkoki sai a hankali. To, abin da yake bani mamaki, duk wanda ya hau shugabanci zai ce zai yi don talakawa, amma kuma kullum talaka ke cikin wahala.
Kullum talaka ke ji ga jikin shi, kullum talaka ke neman tuwo. Ina za ka tafiya? Neman tuwo. Daga ina kake? Neman tuwo. Ina ka dawo? Neman tuwo. Tuwo, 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 tuwo. Allah ya sauka mana. Alhali kuma akwai abubuwan da idan aka ma talaka, idan aka ma talaka, insha Allah ta'ala zai nemi tuwo cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Alhamdulillah rabbil alamin. Abu na farko shine ina kira ga hukumar ceton ƙasa, don Allah a taimaka a rage mana farashin man fetur. Man fetur. Abu na biyu, don Allah wurin lahiya, don Allah a taimaka a ƙara rage ma mutane farashi domin lafiya. Abu na uku, a gyara mana hanyoyi na cikin ƙasarmu gabaki ɗaya. Abu na huɗu, a ƙara inganta harkar ilimi da kuma noma da kuma kiwo. Saboda noma da kiwo su ne ke jagorancin kowace ƙasa. In ta ci gaba to da noma da kiwo, ba a ci gaba da yunwa. Alhamdulillah rabbil alamin. Wannan shine kirana da kuma roƙona zuwa ga hukumar ceton ƙasa. Na gode. Kada ku manta, idan wanga shine zuwan ku na farko, to ku mana subscribing, sannan kuma ku mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Katsina da Gobir taku ce, tamu ce, ta al'umma ce gabaki ɗaya. Kuma zan yi amfani da wannan dama, al'umma na ƙasar Libya, 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya, Alger, Nigeria, Cote d'Ivoire, Sudan da sauran ƙasashe, saƙonnin ku suna isarwa, kuma insha Allah ta'ala za su kai zuwa ga shugabanninmu bi idnillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nijar, ƙasata, ƙasarka, ƙasar al'umma gaba ɗaya.
Katsina da Gobir TV, tashar al'umma. Ku daure ku danna mana alamar subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun labaran duniya da tarihin magabata.